Shugaban China Xi Jinping ya ce ƙasar ta ɗaura yaƙi na gaske da ƙwayar cutar coronavirus mai shafar numfashi, wadda ya kira Ibilishiya. Kawo yanzu dai ta halaka fiye da mutane 100 a China ɗin, kuma an samu ƙarin waɗanda suka kamu da ita a wasu ƙasashen duniya, ciki har da na Afirka irin su Kenya. Ga dai rahoton Aishatu Musa.
Ana fesa magani don kashe ƙwayar cutar lumfashin. Yau kenan a filin jirgin saman Bangkok a Thailand, inda ake feshin maganin a cikin dukan jiragen da suka taso daga China. A yanzu ta bazu a ƙasashe 16, kuma ƙasashen duniya na ta ƙara ɗaukan matakai don tunkarar lamarin. Kusan babu kowa a tashar jirgin ƙasan Hong Kong. Hukumomi sun sanar cewa daga ranar Alhamis za a dakatar da kai kawon jiragen ruwa da jiragen ƙasa masu tsananin gudu a iyakokin yankin.
都係要社會齊心
Jagorar Hong Kong ɗin Carrie Lam ta yi kira ga 'yan yankin da su koma gida daga ƙasar China ba tare da ɓata lokaci ba, kuma kada su bar gidajensu har tsawon makonni 2.
同資 源啊方 面咧係 去配合咧，都會係 令到呢啲 同事咧。咁我 都俾 咗啲數字大家睇啦，就
A Jamus, a wannan kamfanin mai sayar da kayayyakin mota, wani mutum ya kamu da ƙwayar cutar numfashin daga wata mata da ta je kwas daga China. Shi ne mutum na farko da aka san ya kamu da cutar a nahiyar Turai. A Wuhan, inda cutar ta samo asali, komi ya tsaya cik. An ɗauki tsauraran matakan hana jama'a shige da fice a birnin, kuma ƙasashen duniya na ta ƙoƙarin kwashe mutanensu daga wurin. Yau Japan ta yi shatar wani jirgin sama na musamman don kwaso 'yan ƙasarta.
国家主席习 近平1月 28 号 在人民 大会 堂会见 世界卫生组织 总 干事 谭德赛。
A Beijing, shugaban hukumar lafiya ta duniya ya gana da shugaban China, wanda ya ce ƙwayar cutar wani iblis ne, amma kuma ya yi amanna cewa China za ta iya ganin bayanta.
习近平强调，当前 中国人民正 在以够客观、公正、冷静理性的 评估疫情。
Ya yi alkawarin za su ƙara ba ƙasashe haɗin kai a yaƙi da cutar, wadda ta sa al'amura suka tsaya cik a Wuhan, ta kuma hallaka mutane fiye da 100. Sannan sakamakon kai kawo irin na zamani ta tada hankulan jama'a a ko'ina a duniya.
To za ku iya samun wasu bayanan kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Hare-haren kyamar baƙi a Afirka ta Kudu sun hallaka mutane 10 aƙalla tare da lalata ɗimbin dukiya. Sakamakon haka ne yawancin masu neman mafaka da 'yan gudun hijira a ƙasar suka yanke shawarar barinta. Sai dai ga wasunsu yin hakan ba abu ne mai sauƙi ba. BBC ta je birnin Cape Town, inda tun a watan Oktoba mutane 500 suke zaman yin zanga-zanga suna kiran a zo a kwashe su daga ƙasar. Ga dai rahoton Ahmed Abba Abdullahi.
Nan dai kamar unguwar Yakubayi ce, amma a zahiri tsakiyar wani shahararren wurin yawon buɗe ido ne. A watan Oktoba, waɗannan masu neman mafaka da 'yan gudun hijira fiye da 500 sun soma zaman dirshan a gaban ofishin kwamishinan kula da 'yan gudun hijirar Majalisar Ɗinkin Duniya. Suna neman a sake tsugunar da su ne a wajen Afirka ta Kudu. An ba su mafaka a babban cocin Methodist bayan 'yan sanda sun kore su, kuma tun a lokacin suke zaune a majami'ar.
Babu wani taimako, ba wanda zai iya nuna maka mahita.
Nadine Nkurikiye ta kwashe shekara 13 a Afirka ta Kudun. Ta ce ta gujewa rikicin kabilanci a ƙasar ta Burundi.
Abin da kawai nike so shine hukumar 'yan gudun hijira ta taimaka mana, ta ba mu wani wuri mai tsaro inda za a karɓe mu a matsayin mutane, saboda 'yan Afirka ta Kudu ba su ɗauke mu ko kaɗan a matsayin bil'adama ba.
Tun 2008 ne aka soma kai hare-haren nuna kyamar baƙi akan 'yanci ranar Afirka, duk da cewa ba kowa ne ya goyi bayan haka ba, amma zaman zulumi na ƙaruwa.
We're not xenophobic, we work for our money.
Ba ma ƙyamar baƙi, abin da suke yi bai dace ba.
We're not xenophobic. It's not right what they're doing. You can't just go and put up camp everywhere around the country.
Ba za ka je kawai ka kafa sansani a ko'ina cikin ƙasa ba.
It's just not right.
Abin da ya janyo wannan rikici shine buƙatar 'yan gudun hijira ta neman barin Afirka ta Kudun. Hukumar 'yan gudun hijira ta ce ana duba buƙatun ɗaya bayan ɗaya. Hukumar kare haƙƙin jama'a ta ƙasar ta yi amanna cewa an ba 'yan gudun hijirar bayanan ƙarya da gangan. A Afirka ta Kudun akwai masu neman mafaka da 'yan gudun hijira sama da 250,000. Ana iya ɗaukar shekaru kafin a duba buƙatar neman mafaka a maimakon kwana 180 da aka ƙayyade.
I've seen clients who have been here for over 10 years on an asylum, it was called an asylum permit back then, but it's an asylum visa now.
Na ga mutanen da suka kwashe shekaru fiye da 10 a nan suna neman mafaka. Shekaru 10 ba su san halin da suke ciki ba. Suna sabunta takardun neman mafakar a kowane wata ko kuma duk watanni 3 ko watanni 6.
So that's 10 years living in limbo, renewing that asylum paper.
Waɗannan 'yan gudun hijirar da masu neman mafaka na fuskantar fargaba da ƙiyayya. A wannan cocin ne kawai suke samun mafaka. In ji su, a shirye suke su ci gaba da zama a wurin har sai an biya buƙatunsu na neman wani matsugunin na daban.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaba Trump ya gabatar da shirinsa na kawo zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya da aka daɗe ana jira. A cikin shirin, birnin Kudus zai zama babban birnin Isra'ila ita kaɗai. Ya ce haka ma shirin zai baiwa Falasɗinawa dunkulallen yankin da za su kafa a ƙasarsu da kuma tallafin kuɗi mai gwaɓi idan suka cika wasu sharuɗɗan. Falasɗinawan dai sun nuna adawa da shirin, wanda suka ce ba adalci a ciki. 'Yan Taliban sun ce sun hana dakarun Afghanistan isa inda wani jirgin yaƙin Amurka ya faɗi a gabashin ƙasar. Rundunar sojan Amurka dai ta tabbatar da cewa wani jirginta ya faɗi a lardin Ghazni jiya Litinin. Har yanzu ba a san ko mutane nawa ne ke cikin jirgin ba sa'ad da ya faɗi. Tsohon sarkin Belgium Albert na biyu ya yarda cewa shine mahaifin wata mata da aka haifa ba tare da aure ba bayan an tilasta masa yin gwajin DNA. Ya dai ɗauki fiye da shekaru 10 yana musanta cewa shine uban Delphine Boël, wadda ke da shekaru 51 yanzu. An tuɓe masa rigar kariya daga tuhuma bayan ya yi murabus saboda rashin lafiya a shekara ta 2013. A Najeriya ana nuna fargabar sake taɓarɓare sha'anin tsaro a shiyar arewa maso gabas sakamakon sake dawowar hare-haren 'yan Boko Haram. Shekaran jiya Lahadi ma an kai harin ƙunar baƙin wake a wani masallaci a garin Gwoza, 'yan kwanaki bayan kashe wani limamin Kirista da aka yi garkuwa da shi. Kan haka ne BBC ta tambayi ministan watsa labaran ƙasar Lai Muhammad, shin ko ƙungiyar ta gagari jami'an tsaron ƙasar ne?
Absolutely not.
Ko alama, abin takaici galibin masu sharhi kan batun sun manta da tarihi. Sun manta cewa muna magana ne akan wata ƙungiyar 'yan ta'adda ta duniya, ISWAP, tana koyi da Boko Haram. Ɗaukacin duniya ce ta taru domin yaƙar ISIS daga Siriya. Muna buƙatar duniya ta taimaka mana mu yaƙi ta'addanci. Dangane da ayyukan 'yan fashin daji da satar mutane da kuma satar shanu kuwa, je ka ka kalli alƙalumma, akwai raguwa ƙwarai da gaske a ayyukan satar shanu da satar mutane da kuma 'yan fashin daji a arewa maso yamma. Don haka muna alfahari da nasarorinmu.
We are proud of our success.